Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Matashiya taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da muke taɓo al'amura wanda suka shafi al'umma kai tsaye, kuma muke tattaki kafa da kafa idan hali ya yi domin tattaunawa da su ko kuma zaƙulo muku waɗansu al'amura waɗanda suka shafi al'umma. A wannan rana dai kuma a daidai wannan lokaci, shirin ya yi tattaki har zuwa ƙaramar hukumar Doguwa a jihar Kano, inda muka ɗauki hanyar Riruwai, muka kuma ja birki a garin Shiburu. Garin Shiburu dai wanda al'umma ƙabilar Kurama ke rayuwa a cikinsa, kuma 'yan asalin cikin birni ne wanda suka tashi daga unguwar kasuwar Kurmi kuma suka bazu a wasu sassan jihohin Kano, Kaduna da kuma Filato. Masu kallonmu, wani abu da zai ɗaure muku kai shine yadda mata ke yin faskare a wannan gari har ma da noma, kuma idan mace ya kasance ba ta irin wannan aiki, tamkar na ƙasa ne a idan al'ummar waccan ƙabila ta Kurama. Ga kuma tattaunawar da muka yi da ɗaya daga cikin wadda muka riske ta tana wannan aiki na faskare.
To gashi na ga kina wannan aiki na faskare. Me ya ja ra'ayinki kika fara wannan aiki? Shin aikin ki ne ko kuma a kawai sa kanki kika yi?
Eh, sa kaina ne.
Sa kanki kika kamar ya baki da aure ne?
Ina da aure na saf.
To mijinki baya nemowa ya kawo muku ne?
A'a, to ai ni ya zan yi yadda mijina ya nema ya bani ci? Ni ba zan taya shi ba? Sai in zauna sai shi kaɗai? Ai dole ni ma in taya shi. Kamar yadda shi ma zai ji daɗi.
To wannan Eh, to yanzu wannan faskaren da kike na siyarwa ne ko kuwa ana gida ne?
Nawa na dafa abinci na da ni da iyalaina.
To waye kawo miki itacen?
Ni na kawo abuna.
Daga ina?
Daga saman dutse.
Kan dutse kuka hau ku je ku samo itace sannan kuma ki zo ki faskara?
Eh, lallai.
To me yasa?
Yanzu kai baka ga na fi matan ku ba ma lafiya?
Eh, saboda
Yanzu idan ka zauna wai sai wani ya kawo maka abin da zaka ci, ai wallahi baka da lafiya jikinka, gumma ma a kai ka asibiti.
A'a, za ki ga ai mata saboda an ce suna da rauni, ba su da ƙarfi, kuma ke gashi.
Ni ina da ƙarfi na gararau, ba inda ƙarfi na ya ragu, kuma ina kan aihuwa na.
A yanzun haka?
A yanzu ma ina da ɗa wanda ina shayarwa. A yanzu haka.
Eh. Da Allah ya sunanki?
Sunana Fati.
To me za ki ja wani jan hankali za ki da sauran 'yan uwa mata a waɗanda suke za ki ga misali suna ba sa irin wannan ayyuka, za ki ga suna a ce ma dai mace kamar wannan tana faskare, abin sai ya ɗan ja hankali haka, wani jan hankali za ki ga 'yan mata?
Abin da zan iya ja hankali game da irin kamar plan na zaman aure haka, yanda ba za ka bar mai gidanka ko me shi ya yi ba, idan shi yana wannan kai kuma kana wannan, saboda ya fi inganta aure. Sai ga aure yana zaune abin shi normal, ba wani matsala.
Yanzu dai kin ga kamar ke yanzu a ce an aure ki an kai ki Kano, kin ga ai ba zai so ya rabu da ke ba fa.
A'a, ba zai so ba gaskiya.
Nan a wane gari muke?
A Shiburu.
A Shiburu.
A Shiburu. Shiburu ba.
Eh, ƙaramar hukumar Na a Kano ko?
Doguwa. Eh.
Najeriya. Saboda akwai kin san a sauran ƙasashe da suke kallon mu, kuma na san za su so su ji wannan abu. To yanzu misali bayan irin wannan abu akwai waɗansu ayyuka wanda zai ɗan ja hankali haka, misali kamar ko wani abu wanda zai ja hankali kamar faskare wanda mata suke yi a irin wannan gari?
Eh, akwai.
Kamar me?
Kamar irin aikaciya na gona haka.
Noma kenan?
Ehe.
Mata na noma?
Mata za su yi noma.
Ke ma kina yi?
Ba zan yi ba, me zai sa? Ai dole na yi.
To kina noma kunya nawa misali a rana?
A rana dai idan kunyayen ba dogaye sosai ba zan iya yi kaman 20 haka ko 30 duk a rana.
Duk rana?
Eh.
Kamar misali ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa?
Kaman irin su ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 12 na rana.
Eh.
Sannan mu dawo mu yi girki, idan muka ci mu sake komawa na yamma.
Na'am. To na yamman kamar ƙarfe nawa zuwa nawa kuke komawa?
Na yamma kamar irin ƙarfe 1 ko 2 za mu iya komawa, kamar idan ƙarfe 6 ko 5 za ka iya dawowa ka ci gaba da auna ka.
Eh. Eh.
Amma ko ba za ka taɓa jin wai mace ta kwanta rashin lafiya ko wani abu ba, to kana exercise na jikinka, ai jini ba zai taru maka da yawa ba.
Eh, irin ciwon jiki da sauran. Eh. Eh, to kamar
Dole zai ringa tafiya ko ina da ina.
na'am.
Amma idan kana zaune gu ɗaya, ka ga ba yanda za ka yi ka gane ma jikinka.
Na'am.
Sai ka ji kasala kasala haka, jikinka yana yawan kasala.
To itacen da kika je kika yo, a ka kika ɗauko ko kuma a kura ko kuma kawo miki akai?
A kai, a kai na ka ɗauko.
Duka yawan itacen nan a kai kika ɗebo su?
Wallahi wannan ma a yau na ɗibo su, wannan da kana ganin su, a kaina na ɗauko su na dawo da su.
Eh. Eh. To, a bayan sana'a bayan aiki misali na gona da kuma faskare, sai me kuma kuke yi irin wanda haka kamar aiki na motsa jiki?
Kai, kamar irin aiki na motsa jiki, kamar dai ina ganin kamar shi kenan.
Eh, to yanzu misali iya ke kaɗai ce a garin nan kike ko kuma duk matan garin nan haka kuke?
Ai duk matan garin nan haka ne, muna ɗan tattaɓawa mu ɗan ji daɗi.
Daɗi kuke ji?
Eh wallahi daɗi, idan ma ban ma yi aikin ba, ba jin daɗi nake ji ba.
Yanzu ke dai ba za ki taɓa iya misali a wato mace dai a garin nan ba za ta taɓa aure ta bar mijinta ya ci gaba da aiki ba tare da tana taya shi wani abu ba?
A'a, a'a,
Ba kwa yin gini?
a'a, ba ma yin gini, ba ma yin gini sai dai maza.
Eh? Sai dai maza.
Mm.
To misali bayan wannan menene kuma wane aikin kuke yi bayan misali noma da?
Sana'a dai idan dai kamar ana da gini, to mu mata dai za mu ringa ɗiban ruwa muna jika musu komai ko ina da ina.
Eh. Eh.
Mu jika musu kaman ehe muna taya su.
Kuna taya su. Eh.
To a wurin ne mu ma za mu inganta musu.
Eh. Eh.
Kaga ba yanda za su yi su cire kuɗi su je su sayi ruwa ko kuma su sayi wani abu daban.
Na'am.
To kaga ai mun taimake su ai ko.
To kuna yin irin wannan misali noma na kuɗi ko kuma faskaren na kuɗi ko yin itacen na kuɗi?
A'a, ba na eh muna ɗan yi na kuɗi ba.
Na kuɗi? Eh, idan kuna yi kamar nawa kuke samu misali a rana?
Kamar a rana?
Eh.
A'a, ba ma samu a rana ba. Sai dai idan muka yi muka ajiye, mutane suna zuwa suna kawowa.
Eh.
To wannan ma fa mi yantin ma.
Eh.
Mutane suna zuwa suna saya.
Eh. Kamar misali in mutane za su siya kamar nawa nawa kuke sayarwa?
Akalla dai wani lokacin farashi farashi ne. Wani zubin za mu ajiye kaman farashin 5,000, 6,000, wani kaso kaso haka daban daban dai.
Eh. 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 Na'am.
Abun da dai za ka ɗan samu dai kama ka ci gaba da ɗan ma yara waɗansu abubuwa wanda dai ba duka ne mai gidan zai iya yi ba.
To ya batun makaranta na yara?
Eh, muna ƙoƙari batun makarantar yara lallai.
Tare tare kuke yin wannan aiki da yara ko kuma ku kuke yi ku yaran su yaran ku tura su makaranta?
Yaran su mu za mu tura su a makaranta.
Eh.
Mu kuma za mu ci gaba da neman musu kuɗin makarantu.
Na'am. Ta hanyar irin waɗannan dabaru na aiki misali na gona.
Eh, mu ma kamar irin da su faskare da dai sauransu duk muna iya mu taimake su a kai.
Eh, yanzu misali kamar faskare ana iya mace ta zo a ɗauke ta a ce ta zo ta yi faskare.
Gaskiya sai dai na gidan, saboda mu ba za mu iya mu je waje ba.
Eh, amma kuma noma fa?
A'a, noma za mu iya mu fita mu je mu yi a wani guri.
A yi a wani wajen a biya ku.
Eh, a biya mu ba.
Kamar nawa ake biyan ku misali in kun je?
To wani lokaci kunya kunya ne, wani lokaci kuma gaba ɗaya ne ake biya.
In gona ce nawa ake biya misali?
Idan gona ne babba kamar 20,000, idan ƙarama kuma ba za ta kai ma 10,000 ba.
Na'am, ake biyan ku.
Eh.
Kin taɓa yin irin wannan?
A to kamar mu mukan taru ne da yawa.
Ok, sai ku yi kamar kamar eh.
Sai mu yi kamar irin group ba, sai mu yi shi.
Na'am. To amma na ji kin ɗan yi wani yare, wane yare ce ke?
Kurama ce.
Kurama.
Mm. Kurama ce.
In za a ce zo da kurama ya za a ce?
Iye.
In za a ce je ka fa?
Dora.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda tattaunawar mu ta kasance da Fatima, waɗanda suka kasance mabiya addinin Kirista.
Na gode.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Ana Yi da Kai kuke kallo, inda shirin ya tattaki a wannan rana har zuwa ƙaramar hukumar Doguwa a jihar Kano, kuma muka nufi hanyar Riruwai muka ja birki a garin Shiburu. Kafin shirin ya ɗora, bari mu karɓi saƙon talla.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Don kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin Bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Har ila yau shirin ya yi katarin ganawa da mijin wannan mata wanda ya bayyana mana cewar matansa biyu, kuma al'adar wannan yare ne na Kurama mata ke yin faskare matuƙar su ne da ranar aikin gida. Sannan suna da damar yin faskare don neman na abinci, haka kuma suna yin gangami don yin noma idan damuna ta faɗi. Ga tattaunawar da muka yi da wannan bawan Allah.
To, mun ga wata baiwar Allah wadda mai suna Fatima wadda take aiki na faskare, kuma bisa yanayi na al'ada ana kallon cewar kamar faskare abu ne wanda wato maza ne suke yin shi. To ita kuma ta bayyana cewar ita ba ta son ta zauna wato haka kawai ba tare da wata sana'a ba. Shi yasa wato ta tsaya take wannan sana'a ɗin. Me alaƙarka da ita wannan mata Fatima wadda ta aka samu tana wannan faskare?
Wato matata ce.
To,
Kuma bayan haka al'adarmu ne na Kurama, idan mace ita ce take da hakkin ice da girka abinci. Amma abincin kanta a nemo a daji a kawo shine hakkin namiji. Shi yasa suke wannan faskare.
Wannan yana nufin cewar wato abin da za a girka shi itacen makamashi kenan, da kuma shi girkin aiki ne na mata kenan, su za su fita su shiga daji su je su saro itacen su zo su faskara shi kuma su yi wannan abincin da shi kenan.
Yawwa.
To amma misali kai a matsayinka na wanda yake mijinta, anya ba kwa kallon cewar wannan yakan jawo misali ko ciwon jiki ko kuma a'a kamar inda aka san jikin mace da taushi haka ya zamanto cewa hannunta zai yi kanta ya laushi, wataƙila kai kanka ba tare da ka ji daɗin irin misali da kuke ko mu'amala da ita a wani lokaci da irin wannan haka ba?
To sa'ilin nan a wannan yadda ka faɗa, al'adunmu ya nuna da haka sun riga sun saba duk wannan kantan ma wani lokaci ma ba za ka san ma cewa in ta gama wankanta ta fita ba za ma ka san cewa ta yi wani aikin ba. Saboda yau da kullum za ka ga kamar ma sun fi mu ma samun lallaushin fata a jikinsu.
To faɗi To faɗi ake cewa zamani yana tafiya da al'ada.
Ku zuwa wannan lokaci zamani bai tafi da waccan al'adar da aka gada iyaye da kakanni ba?
Eh, ya fara tafiya, saboda ba yanzu ma ba kowacce ba ne take haka, kuma ba kullum ne suke haka ba. A yanzu haka ma kaga mu nan da a 'yan shekaru kaɗan da suka wuce muna samun itace a kusa da gidaje, amma gashi yanzu ya fara nisa. Kaga ya nuna abin ya fara kusanto yadda zai koma kan maza yanzu.
To yanzu misali wannan batu naka yana nuna cewa sai an shiga cikin daji sosai sannan za a iya samu itacen da za a girki da shi kenan.
Ƙwarai kuwa.
To wane mataki kuka ɗauka?
Yanzu matakin da kenan muke ɗauka nan gaba, dole a mota za mu kawo mu sauke mu ce da su ga icen abinci muka kawo muku.
Akwai masu sai da itace a wannan gari?
Eh, akwai.
Wanda suke aikinsu ne sai da itace?
A'a, babu a nan.
Wataƙila saboda kun bawa matan aiki kenan.
Eh, amma yanzu shi yasa yanzu al'adun ya fara komawa, dole mazan yanzu sun fara zuwa, ba dai saidawa ba, amma za su je su saro nasu su zo su sauke musu.
To mu koma kan batun ita kanta ƙabila ta Kurama da kai batun cewar kai ƙabilar Kuraman ce. Kuma gashi yanzu muna cikin ƙaramar hukumar Doguwa, Wanda kuma ina can wannan gari yana ƙarƙashin garin Ruruwai.
Doguwa.
Haka ne? To me asalin ita wato ita wannan ƙabila ta Kurama, kuma zuwa ina ta bazu?
Eh, ta bazu asalinta daga Kano State ne.
To cikin garin Kano kenan?
Eh, in kana jin labarin Kurmi, to nan ne asalin Kurama suka faɗo.
Na'am.
Suka watse suka dawo nan Kudaru.
Na'am.
To shine yanzu mun ɗan wanzu, mun shafi Kano, mun shafi Kaduna State da ma other Plateau State. Duk mun ɗan shafi zuwa Bauchi. Akwai Kurama a ciki yanzu.
Akwai manyan garuruwa wanda suke su ma kamar inda a nan wannan gari kuke wato yaren Kurama, su ma yaren Kurama suke?
Eh, akwai su.
To kamar wane gari da wane gari ne?
Akwai 'Yar Kasuwa, akwai Saminaka, akwai Fambaiguwa, akwai Garin Kurama.
Kusan duk wannan garuruwa ne wanda duk suna yaren Kurama.
Eh.
To bisa al'ada ta Kurama, wannan matarka ce kuma tana yin itace, kuma an ce mata biyu ma ke gare ka.
Eh.
To ya yanayin aure yake a Kurama?
Yanayin aure yadda kusan kowane kabila suke aurensu, to kowane a ɗan akwai bambanci kaɗan ne, amma ba yawa, ba da yawa ba ne. Sakamakon cewa mu a yau aure akwai na gargajiya, akwai kuma na addini.
Na'am.
Shi ne kaɗai muke yi.
Wane addinin?
Kiristanci.
Na'am. Akwai kuma na gargajiya.
Eh.
To ya na gargajiyan yake?
Na gargajiya kamar ni yanzu zan taso in je in nemi yarinya a gidan iyayenta. Bayan neman za a zo a ɗaura aure a ƙofar gidan iyayenta na gargajiya, a ɗan ba da sadakin da ake bayarwa. Sa'ilin nan daga nan ba maganar zuwa a cikin church kamar misalin haka na addini.
Na'am.
To kaga wannan al'ada mu ne na Kurama, ba na addini ba ne. Na addini kuma tabbashin cewa lallai sai church ta shaida komai da komai, ita za ta yi komai da komai. Sa'ilin nan iyaye yawwa shi zai jagoranci abun har a zo a gama, a zo a ɗaura aure, a sa ranar ɗaura aure, a zo kuma a tara mutane a ɗaura aure.
Za a samu limamin majami'a ya shiga a ɗaura. To masu ji da kallon mu na tabbatar za su yi mamaki kamar inda kake cewa wato idan ka ga yarinya kana so za ka kai kuɗin sadaki gidansu. Shi ne kawai iya abin da ake kaiwa, batun kamar irin ragowar al'ada irin lefe da sauran abubuwa duk babu kenan?
A duka a cikin wannan al'ada abin da za a kai duka yana cikin wannan lissafin ne. Abin da za a je a biya.
To yanzu misali a ƙarshe ku ƙabilar Kurama kuna wato ƙabilar ku ta Kurama idan za a aure wato 'ya kamar nawa ake karɓa?
A yanzu ana iya karɓan 500.
500,000.
Eh.
Komai da komai.
Eh.
To anya ko bai tsada ba yanayin yadda ake ciki?
To haka ake bugawa a tura a wuce.
Shikenan an kai 500,000 shikenan ta zama taka.
Yawwa.
To in a batun saki fa, in ta zo za ta yi biyayya saboda wancan maƙudan kuɗaɗe da aka kai?
In ta zo ta an ta zo ta yi biyayya ba komai. Wannan aure ya zauna lafiya lau har sai dai mutuwa ta raba.
Na'am. To muna godiya.
To sa'ilin nan in kuma ba a zauna lafiya ba ta fita ana neman wani abu, to wannan kuma ya danganci daga alakan dangantakan da ya haɗa tsakanin rabuwanku. In na ɓacin rai ne sai an samu matsala. Idan kuma cikin kwanciyar hankali ne Wani ma yakan ce ya yafe.
Ba sai ta biya wancan kuɗin.
Ba sai ta biya ba.
To muna godiya.
Ka ce suna shiga daji, haƙƙinsu ne su nemo abinci da kuma itacen da za a yi girki. Su suke nemo abin da za ku ci?
Ba abinci ba.
Eh.
Abin sarrafa abincin.
Na'am.
Abinci namiji ne zai je ya nemo ya kawo. Amma batun ice, abin da za a dafa abincin ne cikin gida kenan. Shi ne mata ne suke nema.
Iya abin da suke yi kenan?
Kamar ice, kamar ice haka, abin kaɗi haka, shi kenan. Amma magi da gishiri duk na mai gida ne.
To kuna misali kamar matan Kurama suna auren waɗanda ba Kurama ba daga waje, kamar misali ragowar wanda 'yan budurwoyi wanda ba su yi aure ba, wani ƙabilar idan ya zo kukan ba su ko kuma a'a sai Kurama kawai ya auri Kurama?
Muna ba su, muna ba wa kabilu, mu ma kuma kabilu suke ba mu.
Kuna cakuɗuwa.
Eh.
To kuna ba wa musulmi auren 'ya'yanku?
Eh, muna bayarwa, har kai ma in ka bani ni ma zan je in aura.
Eh.
A yanzu haka ina son ƙari.
Misali yanzu kamar ni yanzu na ga wata budurwa mai kyau a cikin garin Kurama ɗin nan, sai in ce ina son ta.
Eh.
Za a bani kasancewa ta na musulmi?
Idan Allah ya kaddara rabonka ne, za a baka.
Eh, ana yi misali mu bar wancan rabo, ana yi.
Ana yi.
Eh, masha Allah.
Al'ummar Kurama kenan waɗanda matansu ke al'adar yin faskare da ma noma a tsarinsu. Kun dai ji yadda wannan mata ta bayyana cewar idan bata yi irin wannan aiki ba, to kuwa babu zaman lafiya, domin jikinta ma baya yi mata daɗi. Ga kuma tattaunawar da muka yi da mijinta. To da tattaunawar ne kuma za mu jalin zamun shirin. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka kasance tare da mu, har muka yi wannan tattaki zuwa ƙaramar hukumar Doguwa, hanyar garin Riruwai, kuma muka ja birki a garin Shuguru, wanda duka ke ƙarƙashin masarautar Rano a jihar Kano. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Ana Yi da Kai idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mujallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Mujallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mujallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Mujallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashiya.